Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Me ya same ka?
Ina kwana.
Lafiya lau yaro. Me ke tafa da kai?
Kai ne malam?
Eh, insha Allah haka ake kira na yaro.
To, ni na nan da tambaya ne.
Yi tambayan ka, Allah sa na sani.
Ba an ce wanda ta haife ka tana da matuƙar daraja ba?
Eh, mahaifiya tana da daraja.
Kuma ai an ce ka mutunta iyayenka.
Sosai.
Sannan mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka ko?
Mahaifiya tana da daraja saboda Ubangiji sai da magana akan ta sai da aka faɗe ta sau uku sannan aka faɗi uba.
To ni abun gaba ɗaya ya dame ni ne.
To, me ya faru?
Irin abun da ake a cikin al'umma, wani lokaci sai ka ga wasu abubuwa suna faruwa a tsakanin ahali, mutane da 'yan gidansu ma suna samun matsala. To ni a matsayina na shugaban al'umma, ni zan taimake su, ko ba haka ba? To da Allah ina so ka ganar da ni ne, ka warware mun zare da abawa. Yanzu me ya kamata in yi idan na samo wacce ta haife ni tana dukan mahaifiyata a gaban iyayena?
Mahaifiyarka
tana dukan wacce ta haife ni a gaban iyayena.
Lallai. Amma yaro, daga wani jinsi kake?
Ka Jesse ni kaga na yi kama da Ronaldo ne. Za ka ce mun Jesse, ni ɗan ƙwallo ne.
Yaro, ba jinsi ba, jinsi nake nufi. Kana daga jinsin mutane ne ko aljanu? Saboda na san in dai a jinsin mutane kake, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai irin jinsi naku na bugaggu. Amma ka san wace shawara zan baka? Ka je ka samu uban ɗanka ya je ya rama ma.
Kam balai.